Sauraro, barkanmu da warhaka, ga labaran, farko muhimman kanunsu. Za ku ji yadda masana tattalin arziki suka fara tsokaci kan hasashen Bankin Duniya da ke cewa tsananin talauci da 'yan Najeriya ke fuskanta zai karu da sama da kashi 3.5. Wasu daga cikin mutane kusan 5,000 da Libya ta kora jamhuriyar Nijar sun bayyana irin yadda aka ci zarafinsu a hannun hukumomin ƙasar. Yayin da ake bikin ranar yaƙi da cutar cizon sauro ko kuma malaria, wata ƙididdiga ta nuna cewa cutar ta kama sama da mutum miliyan 260 tare da kashe kusan mutum 600,000 a nahiyar Afirka. An share daren jiya ana barin wuta tsakanin dakarun Indiya da Pakistan a Kashmir. To, muhimman kanun labaran kenan, yanzu kuma sai cikakkun su. Bankin Duniya ya yi hasashen cewa talauci da 'yan Najeriya ke fuskanta a yanzu zai karu da sama da kashi 3.5 a shekarar 2027. Bankin Duniya ya yi wannan hasashe ne a rahotonsa kan Afirka a gefen taron IMF da Bankin Duniya da aka gudanar a birnin Washington. Masanin tattalin arziki a Najeriya Dr. Isa Abdullahi ya ce hasashen bai zo da mamaki ba.
To alal hakika wannan hasashe na Bankin Duniya ba zai zo wa mutane da wani abin mamaki ba. A lura da yanayin yadda alƙalumma na Najeriya suke tafiya a tattalin arziki, musamman ɓangaren walwala da jin daɗin al'umma. Idan ana nema a ga me ya faru da talauci ko rashin talauci a ƙasa, sai an binciki mutane suna samun wadataccen abinci, wadataccen kiwon lafiya, wadataccen tufafi, wadataccen muhalli da tsafta. To waɗannan abubuwa suke nuna ana karuwa, ana samun raguwan talauci ko karuwa. Kuma idan aka dubi waɗannan alƙaluma, zaka ga abinci kullum yana da zama mutane alaƙaƙai, da kyar ake samun muhalli da dai sauransu. Saboda haka kuma manufofi na gwamnati ya kamata da tsayuwar daka za a yi akan waɗannan abubuwa, sai an ga bayansa a takaitaccen lokaci. To matuƙar ba a ga bayansa a takaitaccen lokaci ba, to za su daɗa ci gaba karuwa, kuma za su daɗa yiwuwa, saboda talakawan suna daɗa aihuwan 'ya'ya, ana daɗa yaɗuwa, kuma yanayin talaucin zai daɗa buɗuwa ne.
Masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi. Shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa ƙarin 'yan adawa na kan hanyar su ta sauya sheƙa zuwa jam'iyyar, ciki kuwa har da gwamnoni da 'yan majalisu da sauran jigajigan 'yan siyasa, kalaman da ke zuwa a wani yanayi da masana ke gargaɗi kan dagula wato lamuran siyasar ƙasar da ke da nasaba da yawan sauya sheƙa. Wannan lamari ya sanya muhawara tsakanin 'yan Najeriya akan dalilan da suke haddasa yawaitar sauyin shekar ta 'yan siyasa daga ɓangaren adawa zuwa gwamnati, batun da masanin siyasa Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero a Najeriya ke cewa.
Daman siyasar Najeriya ba a kan aƙida aka gina ta ba, ba kuma kan wata manufa ba ce illa siyasar biyan buƙatar kai ne. Da haka shi yasa za ka ga su 'yan siyasa duk inda suke hangen buƙatar su za ta biya, nan suke shiga. Ba wai wani sabon abu ba ne a Najeriya. Na farko dai akan lasa musu zuma a baki, shine kamar yadda ake magana a amfani da kuɗaɗen gwamnati da ƙarfin gwamnati a jihar da wasu, kuma ana barazana su ne domin suna da wani tabo za a yi amfani a tuna musu kamar EFCC. To wannan abun yana da nasa hatsarin, domin shine yakan ƙirƙiri rigingimu cikin jam'iyyu da kuma rigingimu tsakanin jam'iyyu. Ka duba baya a jamhuriya ta farko, irin wannan shi ya kawo rigingimu cikin AG, wanda kuma daga ƙarshe ya kai fitina iri-iri wacce hatta ba soja dama suka ƙwace mulki.
Farfesa Kamilu Sani Fagge a Najeriya. Duk da yadda ake ci gaba da fuskantar matsalar tsaro a Najeriya, Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa bata tattauna batun samar da 'yan sandan jihohi ba a taron da ta gudanar a ranar Alhamis. Yayin da yake amsa tambayoyi a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja bayan kammala taron tattalin arziki, gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya ce ba su duba batun da ya shafi 'yan sandan jihohi ba ne saboda abubuwan da suka duba da yawa a taron, sai dai ya ce za a tattauna batun a taron su na gaba. Ba dai wannan ne karo na farko da ake gaza tattauna batun 'yan sandan jihohi ba a taron majalisar tattalin arzikin ƙasar.
Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ce Algeria ta koro baƙi 'yan ƙasashen kudu da Sahara kusan 5,000 zuwa ƙasar tun daga farkon wannan wata na Afrilu, yayin da ta yi gargaɗi kan yiwuwar fuskantar mummunar bala'in ayyukan jin ƙai. Umar Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Galibin waɗanda aka koron sun ce sun fuskanci mummunan cin zarafi a hannun jami'an tsaron Algeria.
An koro mu, an kamo mu, an bubbuge mu, an ƙwace muna kuɗi, wayoyi duk an ikuna sun ƙwace, sun kakkare mutane, kai har mutuwa ma ni na ga an kashe mutum a gidan rufule na Taurafet.
Ya bambanta da irin sauran kaman da gaskiya wallahi an sha wahala. A yanzu ko an iya samun ƙarin bayani a wurina, sai dai in na nutsu.
Mata da yara ƙanana na daga jerin mutanen da kamun ya rutsa da su a wannan karon, kamar yadda wannan uwar iyalin ta shaida min.
‘Ya'yana biyar ga suna, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan gurin, ga ɗan jinjiri guda. Ɗan kuɗin da kake tamu aka sa ɗan ka ɗan madara ya sha sun amshi babu. Mun zo gidan rufule bisa ba mu abinci. Safiya an suka ba mu baiko ɗaya bisa ƙara ba mu yin 12n dare ta yi ɗaya gaji da kuka ya kwanta barci. Wulaƙanci ya isa, tashin hankali ya isa, babu daɗi. Ba salamu ko ban na fatan wani wani na ma ya koma.
Wannan ne karan farko da hukumomin Algeria ke kaddamar da irin wannan mummunan kamen kan baki bakar fata, in ji Ibrahim Francois na ƙungiyar APS mai aikin tallafawa bakin haure.
Yadda aka yi mai kirkira cikin azumin da su koro kowa ba, na san sun tattaro su duka, wanda aka koro daga Tunisia, wanda aka koro daga Maroc, da na cikin Algeria duka aka koro su duka aka turo. A sama kada suka zo sun gaji.
Tun a shekarar 2014 Algeria ta fara taso ƙiyar baki 'yan ƙasashen kudu da Sahara zuwa jamhuriyar Nijar ƙarƙashin wata yarjejeniya da gwamnatocin ƙasashen biyu na wancan lokacin suka cimmawa. Umar Sani, Lagos, RFI.
Tsamin dangantaka tsakanin Jamhuriyar Benin da makwabtanta Nijar da Burkina Faso ya buɗe ƙofa ga mayaka masu ikirarin jihadi wajen zafafa kai hare-hare da ke halaka tarin mutane a yankin Sahel. Hawa Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Dangantakar diflomasiyyar da ta yi tsami tsakanin Benin, wadda ke da iyaka da Nijar da Burkina Faso, ya janyo munanan har-hare kan dakarun soji. Ko a baya-bayan nan gwamnatin jamhuriyar Benin ta tabbatar da mutuwar sojojinta 54 a wani hari da ƙungiyar JNIM da ke da alaka da Alka'ida ta ɗauki alhakin kaiwa. Ko da yake ta ce sojojin Benin 70 ta kashe. Gwamnatin Benin ta ɗora alhakin harin kan ƙasashen Nijar da Burkina Faso, waɗanda dukansu ke ƙarƙashin mulkin soji, bayan juyin mulkin da suka yi wa farar hula da alkawarin kawar da matsalolin tsaro da ƙasashen yankin na Sahel ke fuskanta tsawon shekaru. To sai dai dama Nijar da Burkina Faso sun zargi Benin da samar da sansanin soji ga shugabannin ƙasashen yammacin duniya domin rarraba kawunan su, zargin da Benin ta musanta, wanda hakan ke nuna akwai haɗin gwiwa tsakanin dukkanin ƙasashen uku domin shawo kan matsalolin da suka addabe su. A yanzu tsamin dangantakar ya sanya gwamnatin Benin ta bayyana cewa da a ce akwai haɗin kai tsakanin ƙasashen da take maƙwabtaka da su, da tuni an samu sauƙin lamarin. Burkina Faso da Nijar dukansu na yankin Sahel, yankin da mayaka masu ikirarin jihadi suka aikata rabin kashe-kashen da aka gani a shekarar ta gabata.
Labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Yayin da ake bikin ranar yaƙi da cutar cizon sauro ko kuma malaria ta duniya, ƙididdiga ta nuna cewa har yanzu cutar na ci gaba da yi wa nahiyar Afirka mummunar barna, kuma da wuya a iya kawo ta a 2030 kamar yadda aka yi hasashe a baya. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙididdigar masu ruwa da tsaki kan harkokin lafiya a duniya ta nuna cewa 'yan Afirka sama da miliyan 263 ne suka yi fama da cutar a 2023 kaɗai, sai wasu sama da 600,000 da suka mutu a dalilin cutar a bara kaɗai. A baya dai ƙasashen duniya da haɗin gwiwar hukumomin lafiya sun sha alwashin kawo ƙarshen cutar a nahiyar Afirka kafin ƙarshen shekarar 2030. Sai dai fatan nasu ya gamu da tsaiko tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yanke shawarar rage kuɗaɗen tallafin da ƙasar ke baiwa hukumomin lafiya. A cikin shekaru 25 da suka gabata, shirye-shiryen yaƙi da cutar ta malaria ya laƙume sama da biliyoyin daloli, yayin da cutar ta kama mutane fiye da biliyan 2 a sassan duniya, sai wasu miliyan 13 da suka rasa rayukansu. Yayin taro kan bikin wannan rana a birnin Geneva, mafi yawancin ƙwararru na ba da shawarar a mayar da hankali kan yaƙi da sauro a maimakon kashe biliyoyin kuɗaɗe wajen samar da rigakafin cutar. Har yanzu dai cutar na ci gaba da galabaitar da jama'ar ƙasashen nahiyar Afirka, wadda ta dogara da tallafin da take samu daga ƙasashe da hukumomin ƙetare.
Kiran fitowa zanga-zanga da babbar jam'iyyar adawa ta yi a ƙasar Ivory Coast a wajen kotun da ta dakatar da ɗan takarar ta tsayawar shugaban ƙasa ya samu halartar mutane ƙalilan. A ranar Talata ne dai kotun ta cire sunan Tidjane Thiam cikin 'yan takarar shugaban ƙasa a wani hukunci da babu damar ɗaukaka ƙara. Ƙasashen Congo da Rwanda na shirin rattaba hannu kan wata yarjejeniyar inganta zaman lafiya da ci gaban tattalin arziki a birnin Washington, abinda ke ake ganin wani ɓangare ne da Amurka ta samu nasara aiwatar da shi na kawo ƙarshen tashin hankali, musamman a gabashin Congo, yayin da take fama da hare-haren 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. Yarjejeniyar dai na fatan kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da aka kwashe shekaru da dama ana fama da su, waɗanda suka samo asali daga kisan kiyashi da aka fuskanta a Rwanda, tare da fatan ƙasashen biyu su jawo hankalin Amurka wajen zuba jari musamman a ma'adanai. Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa masani ne kan alakar ƙasashen ƙetare, ga kuma tsokacin da ya yi.
Sun rena ƙasashen Afirka, to kaga sai waɗanda ba su cikin su kenan, kamar irin Majalisar Ɗinkin Duniya. To yanzu mun waye gari ƙasar Amurka yanzu tana magana da su, kuma dama tana ba su gudunmuwa, misali kuɗi da kuma na dabarun noma da ke da kuma ma'adanai da take ba ƙasar Congo, tana ƙoƙari tana taimaka mata kan wannan. Sannan kuma Rwanda ma suna taimaka mata wannan abin. Dole to kaga akwai dalilin da yasa za su saurari ƙasar Amurka akan wannan abu. A shiri da muka yi da ku a baya na yi magana kai cewa dama ko Amurka ɗin ko kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ne za su iya wannan abu. Allah ya sa kuma wannan maganar ta haifar da ɗa mai ido idan aka yi ta, kuma Allah ya sa su ce kuma a samu da ma zaman lafiya, saboda kowannen su kamar yanzu ƙasar Rwanda tana ƙoƙari ne wai ta rama abin da duk wadda ƙasar Congo ta ba da rigimar da aka yi ta da basasa a gidanta a 1994. So wannan kuma idan mutum bai manta abin da ya faru a baya ba, zai iya zama matsala a ce kowane lokaci kana riƙe da mutum ko kuma ya kawo wanda zai iya kawo mummunar gaba ba za a iya sasantawa ba.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa. Labaran duniyar na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. An shafe tsawon daren jiya ana musayar wuta tsakanin dakarun India da Pakistan a yankin Kashmir, wanda ƙasashen biyu ke takaddama a kan shi, ko da yake babu cikakken alkalma kan asarar rayukan da kowane ɓangare ya yi, a wani yanayi da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ci gaba da kiraye-kirayen ganin ƙasashen makwabtan juna sun kai zuciya nesa. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Shugaban ofishin Pakistan da ke Kashmir, Sayyid Ashfaq Jilani, ya bayyana cewa dakarun sun yi musayar wutan ne daga kan layin iyakar da ta raba ƙasashen biyu masu ƙarfin nukiliya ba tare da kowane ɓangare ya tsallaka ɗaya ɓangaren ba. Babban jami'in ya ci gaba da cewa babu farar hula ko guda da wannan musayar wuta ta shafa, kuma lamarin ya lufa zuwa tsakar ranar yau Juma'a. Tun farko sojin Indiya sun kai su mame gidajen mutane biyu 'yan Pakistan da ke Kashmir tare da tashin su da bama-bamai, a wani yanayi da mahukuntan Delhi ke zargin Islamabad da taimakawa 'yan ta'addan kan iyaka da galibi ke kaddamar da hare-hare kan bakin da ke ziyartar yankin don yawon buɗe ido. Alaka tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna ta sake taɓarɓarewa bayan harin Talatar makon nan da aka kai kan 'yan yawon buɗe ido a yankin Pahalgam da ke Kashmir, wanda kuma bayanai suka gano cewa biyu cikin maharan dukkaninsu 'yan Pakistan ne, dalilin da ya sanya Indiya korar dukkanin jami'an diplomasiyyar Islamabad, da yake ita ma Pakistan ta mayar da martani.
A gaida Azima Bashir Aminu. Magajin garin birnin Kyiv, Vitali Klitschko, ya bayyana cewa watakila akwai buƙatar Ukraine ta sallama wani yanki ga Rasha domin samar da zaman lafiya a wato na wucin gadi tsakanin ɓangarorin biyu da ke yaƙi da juna. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana wannan rahoto.
Kalaman magajin garin na zuwa ne a yayin da aka shafe sama da shekara 3 ana gwabza yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, wadda ta mamaye yankuna da dama a yankin yammaci da gabashin Ukraine. Amurka dai na ta ƙoƙarin zaburar da ƙasashen biyu domin cimma yarjejeniyar zaman lafiya, amma dukkaninsu sun ƙi nuna wata alama ta amincewa da shirin sallama wani yanki. Sai dai magajin garin na birnin Kiev ya ce duk da cewa babu adalci a matakin, amma sallama yankin ga Rasha na ɗaya daga cikin abubuwan da ka iya kawo zaman lafiya. A wani labarin daban, wani babban janar na sojin Rasha ya rasa ransa sakamakon wata mota makarar da bama-bamai da ta tarwatse a kusa da birnin Moscow a wannan Juma'ar. Kuma tuni aka zargi Ukraine da hannu a harin, ko da yake kawo yanzu Ukraine din bata ce open ba game da farmakin. Kazalika wani labarin na cewa Rasha a shirye take ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Ukraine, kamar dai yadda aka rawaito daga bakin ministan harkokin wajenta Sergei Lavrov a jiya Alhamis, sai dai ya nana da cewa akwai fasaurar na akaba.
Wasu rahotanni na cewa Amurka na shirin sanya hannu kan wata yarjejeniya da za ta baiwa ƙasar Saudiya makamai da kuɗin su ya kai dala biliyan 100. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce wasu majiyoyi shida da ke da masaniya kan batun ne suka tabbatar da wannan yarjejeniya. To ga Shamsiya Haruna. Shamsiya, barka da shigowa.
Na gaishe da na Madubu, barka da aiki.
Na ga tarin jaridun naki ga
Bari mu faro da Najeriya. Wato jaridar Premium Times da ake wallafawa a ƙasar ce ta buga wani labari da ce wasu masu ɗauke da makamai da ake zargin 'yan fashin teku ne sun yi garkuwa da fasinjoji 20 da ke tsaka da tafiya cikin wani kwale-kwale a kudancin Najeriya. Jaridar ta rawaito cewa 'yan bindigar sun yi awon gaba da mutanen ne lokacin da ke
Garkuwa ce a cikin ruwa kenan
aka yi. To ai daga an ce kwale-kwale ba akan hanya ba, mai sauraro ya saba jin ana garkuwa da mutane ne akan wato hanyar motoci. To wannan karan kuma a cikin ruwa aka yi garkuwa da su mutanen. Kuma bayanai sun ce mazauna waɗannan yankuna da aka yi garkuwa da su a halin yanzu suna yin balaguro ne ta ruwa sakamakon cewar hanyar da suke amfani
da ita. To kenan da 'yan bindigar suka shiga kwale-kwalen ko kwale tare su suka yi?
A'a, sun tare jirgin ne kuma suka karɓe ikon tukin shi wannan jirgi.
Kamar yadda muke ji a wasu ƙasashe na Turai haka an
kamar yadda muke ji a wasu Ai dama ka san kusan yawanci 'yan fashin teku sukan ƙwace wannan jirgin ruwa, tunda taya za a yi fashi a kama mutane a ce za a yi garkuwa da su a cikin ruwa. A halin da ake cikin, rundunar 'yan sandar jihar Akwa Ibom da haɗin gwiwar ta Cross River sun wato tsunduma gudanar da bincike domin sanin yadda za a kuɓutar da su waɗannan mutane, kuma har yanzu ma ba a san halin da suke ciki ba. To a nan dubin dubatar masu alhini ne suka cika filin St. Peter's Basilica a yau Juma'a domin yin bankwanar ƙarshe ga gawar Papa Roma Francis gabanin jana'idarsa Asabar kenan.
gobe za a
Na Madobi, masu bincike na kayan tarihi sun gano wani gari da ya bata a arewacin Macedonia wanda ake kyautata zaton shine babban birnin masarautar Lyncestis, wadda a baya aka mayar da shi matsayin sansanin Ya bata.
Shi garin kacokan ne ya bata kenan.
Kuma wannan gari da aka gano shi wani wurin binciken kayan tarihi ne da ke kusa da ƙauyen Naboki, wanda masana suka fara ganowa tun 1966 aka ma fara tunanin cewar wannan garin a nan yake ko kuwa ba a nan yake ba. Kuma masu binciken sun gano kayan tarihi iri-iri a wurin da suka hada da tukwane, tsabar kuɗi, har da ma tikiti na shiga kallon wasan kwaikwayo da kuma wasu kayayyaki na daban waɗanda suka danganci su wuƙaƙe, gatari da dai sauransu. To ita dai wannan masarauta yanki ne da aka kafa a ƙarni na bakwai a Macedonia ƙarƙashin Sarki Philip na biyu, wanda ya sarauta daga shekara ta 356 zuwa 330, wato 339 zuwa da 56 kafin zuwan Annabi Isa kenan. Kuma har ya zuwa yanzu masu bincike sun yi tunanin cewa an gina birnin da dadewa bayan mutuwar Alexander the Great a zamanin mulkin Philip na biyar, wanda ya kai daga 1979 zuwa shekara ta 179 zan ce zuwa 221, tun da kafin zuwan Annabi Isa.
To muna godiya, Shamsiya Haruna. To a Najeriya, saboda rashin kyawun hanyoyin sufuri da kuma rashin damar kula da ababen hawa yadda ya dace, ya sanya kanikawa ko kuma masu gyaran ababen hawa zamowa jami'an ceto na musamman a hanyoyi, waɗanda in ba tare da su ba direbobi ka iya rasa karsashin gudanar da hada-hadarsu, yayin da fasinjoji da kayayyakin kasuwanci za su kwashe kwanaki a hanya ba tare da isa inda suka nufa ba. Daga Yola, Ahmad Alhassan ya haɗa mana rahoto.
Kamar motan kwana-kwana, haka kanikawa kan iso inda motar matafiya ta lalace. Ba kuma da wani na'ura ba, face bakko da wasu zababbun sufanu, da haka suke gyaran duk motocin da suke kaiwa da komowa a ilahirin tarayyar ƙasar nan. Hamza Alhaji Usman makaniki ne da ya daɗe yana wannan aiki.
Zan ce Ubangiji ne kawai, kamar is gifted, tunda mutum ne zai ajiye mota a ɗaki ya yi fixing ɗinta, baka gwajin babu bidiyon a kawo ta da damuwa, kai kuma ka sake dismantling ɗinta, ka sake fixing back, kuma ya zama mota yayi. So wannan za mu ce baiwa ne kawai daga Ubangiji.
Kasancewar babu takardar shaidar kammala makarantar kimiyya ko wani na'ura mai ƙwaƙwalwa, ko ya kanikawan kan gano matsalan abun hawa tare da magance shi?
Sunana Malam Yahaya Sule. Mota in yazo ya tsaya da an bashi wuta, mun san menene ke damun motar nan. Kuma mafi yawa kashi 100 za mu samu kashi 90 abun da ake kyauta zato din shi din ne, ba wani abu ne daban ba. To wani abu ne in ya gagara, to sannan sai ka fara neman menene laifin, don shi basira ne kawai, ilimin ka ne kawai zai baka shi.
Ko ya rayuwar direbobi za ta kasance muddin babu makanikai? Ibrahim Hamza ya ce.
Eh to a gaskiya mu direbobi.
Muddin aka ce ba makanikai babu mu. Yau kana tafiya motan ka tsaya ba yadda za ka, dole sai ka nemo makaniki. To mun makaniki ya zo kuma da wuya motan ka bata tashi ba, sai dai a ce maka babu abu kaza ya mutu ka je ka nemo. In ka ga motan ka bata ka tafiya wannan lokacin ba, to baka samu wannan abun da makaniki ce ka nemo ba, shine zaka kwana wuri.
Hatta ga fasinjoji kan yaba da yadda kanikawan kan yi ruwa da tsaki wajen cire su a kangi ko dokar dajin da suke. Asma'u Muhammad Jabo ta shelanta yadda ta kaya bayan sun baro Kalaba da nufin zuwa Yola.
Hanya Kalba motar mu ta ɓaci, ga dare yayi, ya ka tura mu zuwa wajen cikin ba makaniki, dare yayi, ga ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Da asuban fari aka samu makaniki ya zo ya gyara mana mota, muka ɗibi hanya zuwa Yola.
Sai dai duk da ɗumbin masu basirun da ake da su a sassa daban-daban, ciki har da makanikai, har yanzu ana lissafa Najeriya cikin ƙasashen da ba su ci gaba ba. Ko me dalili? Tambaya kenan da na ga Profesa Garba Shu'aibu na sashen nazarin kimiyya da fasaha Jami'ar Bayero da ke Kano.
Na farko za mu iya cewa taimakekeniya ko taimakon kai da kai, wannan yana daga cikin abin da muka rasa. Abubuwan da ya shafi kere-kere, ko mun kuɗinka kana buƙatar tallafi. Shine taimakekeniya da nake nufi. Abu na biyu shine son kai ko son zuciya daga ɓangaren gwamnati, waɗanda aka sahalewa su taimaki mai wannan fasaha ɗin, a bashi ƙarfin gwiwa da jari ko da tallafi wanda zai aiwatar da wannan fasaha tasa.
Lokaci yayi da al'ummar Najeriya za su farka daga dogon baccin da suke yi, yayin da za su zabura ta hanyar amfani da baiwar da suke da ita domin kawo ci gaba maimakon jiran wani. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
'Yan adawa a Najeriya sun zargi gwamnatin ƙasar ta jam'iyyar APC da yi musu rinto ta hanyar amfani da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa da ke hannunta da kuma wasu dabaru wajen sanya jigajigai daga ɓangaren su 'yan adawa sauya sheƙa zuwa ga jam'iyya mai mulki. Wannan lamari ya maido da muhawara tsakanin 'yan Najeriya akan dalilan da suke haddasa yawaitar sauyin shekar 'yan siyasa daga ɓangaren adawa zuwa gwamnati. Kan wannan, Nura Ado Suleiman ya tattauna da Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero a Najeriya.
To wannan canza sheka da ake gani ba wai wani sabon abu ba ne a Najeriya. Na farko dai akan lasa musu zuma a baki, shine kamar yadda ake magana a amfani da kuɗaɗen gwamnati da ƙarfin gwamnati a ja da su. Wasu kuma ana barazana su ne domin suna da wani tabo za a yi amfani a tuna musu kamar EFCC.
To wace illa hakan zai haifar ga siyasar Najeriya?
To wannan abun na ƙoƙarin a karya 'yan hamayya yana da nasa hatsarin, domin daga ƙarshe abun da yake ba da dama shine yakan ƙirƙiri a rigingimu cikin jam'iyyu da kuma rigingimu tsakanin jam'iyyu. Ka duba baya a jamhuriya ta farko, irin wannan shi ya kawo rigingimu cikin AG, wanda kuma daga ƙarshe ya kai fitina iri-iri wacce hatta ba soja dama suka ƙwace mulki.
Bangaren gwamnati a Najeriya na cewa wannan ya nuna kamar gazawa daga ɓangaren 'yan adawa, sun kasa dunkulewa su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya saboda wasu bambance-bambance, wannan ne ba ta dama da kuma nata ƙoƙarin da take yi.
To wannan kariya dai gaskiya dalilin rashin dalili ne. Na farko dai rigingimun ma na cikin jam'iyyu, ai ko da ita jam'iyya mai mulki ba ita ta kirkiri rigingimun ba, ba ita ta assasa su ba, amma dai ta yi amfani da wannan abu. Yanzu misali PDP, kaga ai rigingimu irin su na Wike, ai da farko wani abu ne ya taso kamar rigima cikin gida, amma yanzu gashi ya zama abin ya nuna karara amfani ake da shi don cimma buƙata. Haka in ka duba rigingimun da suke jam'iyyar Labour shi ma haka ne, haka kuma ita kanta NNPC ma duk irin wa'annan rigingimun da haka kariya ce kawai za suke faɗa.
To saɓanin Najeriya, a wasu ƙasashe zaka ga an san mutum a ɓangaren adawa ko a ɓangaren wata jam'iyya ya shafe shekara da shekaru, kila ma har lokacin mutuwarsa yana ƙarƙashin tutar wannan jam'iyya, amma za ka ga ba a fai samun haka a Najeriya ba. Me ɓangaren 'yan adawa ya rasa ake yawaitar samun wannan sauyin sheƙa?
To abin da ya rasa dai da farko shine daman siyasar Najeriya ba a kan aƙida aka gina ta ba, ba kuma kan wata manufa ba ce illa face a siyasar biyan buƙatar kai ne. Da haka shi yasa za ka ga su 'yan siyasa duk inda suke hangen buƙatar su za su